الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. وإنه المجيد والعليم والقادر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugabanni, mahalatta taro, ina mana barka da warhaka, barkanmu da saduwa a rana ta uku a cikin jerin ranakun da muke gabatar da wannan samina a garin Kaduna, hedikwatar jihar Kaduna. Yau muna 20 cif cif ga watan Sha'aban na kusa da Ramadan. Ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda ya yi daidai da 28 ga watan shida na shekara ta 2013. Yau ita ce rana ta uku kuma rana ta ƙarshe. A kwanaki biyu da suka gabata mun gabatar da jerin takardu har guda shida. Yau za mu fara da gabatar da takarda ta bakwai wacce Dr. Abdullahi Pakistan ko Dr. Sheikh Abdullahi Sala Pakistan Alkanawi zai gabatar. Insha Allahu, Ambasada Garba Aminci, tsohon ambasadan Najeriya a ƙasar Saudi Arabia, shine zai jagoranci zaman ba tare da wani ɓata lokaci ko ɗan waken zagaye ba. Za mu gayyaci ambasada zuwa teburin magana don ya gabatar da Dr. Abdullahi Pakistan da kuma wanda zai yi ta'aliki in Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi.
بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Masu girma manya-manyan shugabanni da malamai da mahalarta taro, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji wajen gabatarwa, wanda zai gabatar da wannan fefa ta farko mashahuri ne, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙasar nan, wanda ko ina aka faɗi sunan shi kamar irin a ce wanda ake ce ma household name, wanda kowa in aka faɗi Abdullahi Pakistan ya san cewa eh, cikin shugabannin Izala ne na Najeriya baki ɗaya. Kuma a halin yanzu a matsayin shi zai gabatar da takarda ce wadda take za ta karantar da mu darussan da za a koya daga huɗubar Abubakar radiyallahu anhu ta farko da ya fara gabatarwa a matsayin shi na ɗaya shugabanni ko kuma shugaba wanda ya maye bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine halifa na farko wanda ya fara shugabanta al'umma musulmi.
Kuma na sani shi wannan shugaba wanda ya gabatar da wannan takarda shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano, kuma shugaban haɗaɗɗiyar majalisa mai kula da masallatan da ke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Najeriya baki ɗaya. Kuma shi yasa kuka ji shugaba ma ya ɗora mashi wani nauyi na zagawa ya sadu da limamai da malamai a masallatan da muke da su a ƙasar nan, dan saboda shine shugaban dama. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira babban malamin namu ya zo ya gabatar da takardar shi ta farko. Ina fata za a ba shi saurare mai kyau, a ji fa'idojin da ke tattare da irin wannan huɗuba da shugaban mai fara gabatarwa bayan a rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Bayan haka, mai girma ambasada kuma shugaban wannan taro, Ambasada Abdullahi Garba Aminci, masu girma manya-manyan baƙi, 'yan jaridu da sauran 'yan uwana ɗalibai da muka haɗu a wannan guri domin aikin alkhairi, ina mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta umarce ni in gabatar da wannan maƙala mai suna "Darussan da ya kamata mu koya daga hudubar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ta farko bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam". Na karɓi wannan umarni ba don jin cewa na cancanta in gabatar da wannan makala, domin fahimtar babba sai babba. A bani hudubar Sayyidina Abubakar a ce in kalailaito darussan da ke cikinta, maganar babba ce. To amma umarni ne, ba ni da ikon sabawa, don haka zan yi iya ƙoƙarina. In Allah ya sa na dace, to wannan daga Allah ne. In haka bata samu ba, to ne na samu ladar bin umarnin da aka bani. Gabanin mu kutsa cikin maudu'in gaba ɗaya, na sani cewa mahalarta sun saurari bayani dangane da muhimmancin huɗuba. To amma da yake za mu yi magana ne akan huɗuba ɗin, babu laifi mu ɗan yi gabatarwa takaitacciya dangane da muhimmancin huɗuba a musulunci. Yadda muka san hannu da yake jikin ɗan adam, da kai da ido da ƙafa, wanda mun yadda wani ɓangare ne na jikin ɗan adam, to haka nan huɗuba wata ɓangare ce wato ainihin daga gangar jikin al'ummar musulmi da kuma koyarwar addinin musulunci. Don haka ta fi ƙarfin a yi wasa da ita. Huɗuba ɗaya daga cikin hanyoyin yaɗa da'awar musulunci ce wadda ta fi kowace hanya hurumi. Idan mutum yana wa'azi, za ka samu waɗancan suna surutu. Haka nan in yana lacca, haka in yana ba da bayani a rediyo ko a talabijin, kana iya samun waɗansu suna surutu, waɗansu na sauraron abin da yake faɗa. Amma huɗuba ba wanda yake da ikon ya zauna yana sauraron ta kuma yana surutu, ko wasa da hannunsa ba a yadda ya yi ba. Huɗuba ce kawai za ka samu da babba da ƙarami, da malam da almajiri, da maza da mata, Da shugaban ƙasa da gwamna da kowa yana zaune gaban liman, liman yana yi masa huɗuba yana saurara, bai isa ya ɗauki waya ba ko ya magana da wani. Wannan ya gwada mana girma da kuma wato ƙimar da huɗuba take da shi, wato ainihin musamman huɗubar Juma'a ko ta Idi, ainihin wato dangane da koyarwar mu. To da yake za a yi magana ne akan huɗubar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, akwai buƙata ta biyu mai shimfiɗa da kallo yanayin da aka zaɓi Sayyidina Abubakar ya shugabanci. Wannan zai ba mu damar musanwa aka zaɓa, ta yadda in muka ga huɗubarsa za mu fassara abin da ya ce zai yin, zai iya ko ba zai iya ba. Lokacin da sahabbai suka taru don su zaɓi wanda zai shugabanci al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun dubi abubuwa da yawa, amma muhimmai daga cikinsu su ne abubuwa guda huɗu. Abu na farko, sun dubi daɗewar wanda ya kamata ya jagoranci al'umma a cikin musulunci, daɗewarsa ana wannan gwagwarmaya da shi. Sayyidina Abubakar kowa ya san tun a Makka, tun farko-farkon musuluncin, shine dottijo na farko da ya fara miƙa wuya ga Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wannan da'awa. Na biyu, sun yi la'akari da irin hidimar da wanda ya kamata a zaɓa ya yi wa addinin musulunci tun daga lokacin da ya rungumi addinin. Na uku, sun yi la'akari da matsayin wanda ya kamata a zaɓa ya jagoranci wannan al'umma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙimarsa da yadda manzon Allah yake ƙimanta shi, da yadda manzon Allah yake gabatar da shi akan waɗansu abubuwa. Abu na huɗu, sun yi la'akari da wane ne wanda in aka zaɓe shi zai yi wa a samu haɗin kan kowa da kowa. Sai so suka ga Abubakar ya cika wannan sharaɗi, don haka nan mafi yawa suka tabbatar da ainihin wato in babu mu ce ijma'i ba, suka tabbatar da yadda su akan Abubakar. An sami niƙashi da tattaunawa kafin a kai ga wannan matsaya. Ansaru da farko sun kalli abin ta wata tsukakkiyar ƙofa, sun kalli abin ta ɓangaren wato suwaye mutanen Madina na asali, suwaye baƙi. Saboda haka sun kalli abin ta ɓangaren tarihi. To in an kalli abin ta nan, babu shakka ansaru su ne 'yan Madina, muhajiruna su ne baƙi. Sannan sun kalli abin ta irin hidima da maraba da lale da su 'yan Madina suka yi da waɗannan baƙi, wato da su 'yan Madina suka yi da waɗannan baƙi wanda suka hango suka ga cewa su ne suka fi cancanta. Don haka nan daga cikin wanda ya magana ya ce, mu ne mataimaka addinin Allah, mu ne wato ainihin 'yan kundin balan musulunci, ku muhajiruna ku baƙi ne, amma mun ga wasu jama'a daga cikinku sun zo suna ƙoƙarin su yanke mu, suna ƙoƙarin su tunkuɗe mu daga kan haƙƙinmu, kuma su ainihin wato ba wa kansu wannan haƙƙi. Wannan ita ce kallon da ko shine kallon da su ansaru suka yi wa al'amarin. Sun kalle shi tsakanin waye baƙo, waye ɗan gari, sannan wane ne wanda wato ya ba da gudunmawa ta maraba da lalai da hidima ga waɗanda aka yi wa wato waɗannan baƙi. Muhajiruna kuma sun kalli abin ta faffaɗar ƙofa a matsayin al'ummar gaba ɗaya. Sun kalli yiwuwar Samun ɓarkewar rikici idan an zaɓi wanda ba Baƙureshe ba ya jagoranci wannan al'umma. Da haka nan muhajiruna suka ga cewa wannan shine hanyar da ya kamata a bi, a lura da yadda haɗin kai zai tabbata, a samu zaman lafiya, a ci gaba da yada addini. Sayyidina Abubakar ya yi magana a cikin nutsuwa, inda ya ce da su Ansaru, abin da kuka ambata na alkhairi, ma zakartum fikum min khairin fa antum ahlul lahu. Duk abin da kuka ambata na alkhairi, na hidima, na maraba, na abubuwa da kuka yi, wallahi kun cancanta kuma gaskiya kuka faɗa. Amma Larabawa ba za su a yanzu ba su nuna ninar da za su iya karɓar shugabancin wanda ba Baƙureshe ba, kansu ya haɗu a kansa. Saboda haka nan ya gabatar da wannan ‘yar takaitaccen ko ɗan takaitaccen bayani na jawo hankalin ‘yan uwansa akan wannan. Saboda haka kuna da haƙƙi a kanmu, mun san irin hidimar da kuka yi wa addini, sai dai lanta wato walakin nakum arabtum anna hadha alhayy min Quraish bi manzilatin min al-arab laysa biha ghayruhu. Qurayshawa suna da matsayin da wanda ba su ba daga cikin Larabawa bai da irin wannan matsayin. Har zuwa lokacin da katibul wahayi Hassan bin Sabit ya shigo cikin maganar, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana min al-muhajirina. Ya jama'a, mu tsaya mu kalla, annabi fa yana cikin muhajirai, mu kuma mu ne mataimakansa. To tunda mu Ansaru mu ne mataimakansa, yanzu kuma za mu ci gaba da taimakawa wato wanda zai gaje shi kamar yadda aka samu. Abubakar ya godiya, ya yi addu'a ga wanda ya wannan magana. A taƙaice wannan shine yanayi da aka zaɓi Sayyidina Abubakar. Amma kafin a kai ko'ina, bayan an zaɓe shi, sakamakon yadda Sayyidina Umar ya gabatar da shi, bayan shi ya yi ƙoƙarin ya gabatar da Sayyidina Umar da Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Umar ya yi bayanin da ya ce bayan da za a yi mu iya gabatar da wani akan Abubakar, sahabbai duka suka yadda. To Sayyidina Abubakar ya yi wani ɗan gajetaccen bayani bayan an zaɓe shi, ya nuna cewar shi fa bai da wata buƙata ta wannan shugabanci, baya da kwaɗayi. Ya ce bai taɓa roƙon Allah ko a bayyane ko a ɓoye yana roƙon ya bashi shugabanci, bai taɓa yi ba, kuma bai taɓa zama yana kwaɗayin ya zama shugaba ba. Amma abin da ya sa ya karɓa don a kauce mafaɗawa cikin fitina idan an bar abin ya faɗa inda bai cancanta ya faɗa ba. To wannan a taƙaice shine yadda abubuwa suka gudana. Sauran bayanai ga sunan a rubuce, yan uwa za su karanta. Dangane da huɗubar da Sayyidina Abubakar ya yi mana, wato yawa al'ummar musulmi bayan da aka zaɓe shi, idan muka karanta wannan huɗuba, ‘yan uwa za ku ga cewa wallahi da ita kaɗai wannan huɗubar, da shugabanni da mabiya da malamai da almajirai da sauran al'umma, wallahi da za mu yi aiki da abin da wannan huɗubar ta ƙunsa, ina tsammanin wallahi za mu iya kawar da sama da kashi 80% na matsalolin da suka damu al'umma gaba ɗaya. Wannan huɗubar ga ta gajeruwa, ba ta kai rabin shafi ba, amma ta taɓo kowane ɓangare da zai taimaka wa zaman lafiya da girmama juna da tausayin juna da kwanciyar hankali da ƙaruwar tattalin arziki. Duk ta ƙunshi wannan da waninsa da waninsa da waninsa a cikinta. Bayan da aka zaɓi Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ga hudubar yadda take. Ya ce: ayyuhan nas, inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. Hadhi wahida.
Fa in ahsantu fa a'inuni wa in asatu fa qawwimuni. Hadhihi thaniya. ثالثا الصدق أمانة والكذب خيانة. رابعا والضعيف فيكم قوي عندي حتى أرجع عليه حقه إن شاء الله، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه إن شاء الله. Sannan ya ce la yada'u qaumun al-jihad fi sabilillah illa darabahum Allah bidhulli, wa la tashi al-fahishatu fi qaumin illa ammahum Allah bil bala'i. A ƙarshe ya ce ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu, fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum, qumu ila salatikum yarhamukumullah. Kaji hudubar gaba ɗayanta, amma ta ƙunshi waɗannan abubuwa kamar yadda za mu gani idan muka zo ƙalailaito darussan da ya kamata a koya daga wannan huduba mai albarka. Za mu gani a cikin hudubar inda Sayyidina Abubakar yake cewa da farko, inni wallitu alaikum walastu bi khairikum, an shugabantar da ni akan ba dan na fi kowa ba, ba dan ni ne kadai na isa ba. Wannan yana koyar da mu abin da ya kamata a samu shugaba da shi na ƙanƙan da kai, na tawazu'u, na sauƙin kai, kamar yadda aka san manzon Allah da sauƙin kai da tawazu'u da tausayi da cin cewa ba shi duk da irin girma da daraja da ɗaukaka da matsayi da Allah ya bashi, Allah ya hana shi ya koyi ko ya sifantu da siffar girman kai. Wannan ya gwada mana cewa ita ɗabi'ar girman kai baiwa ce daga Allah. Ɗan adam kamar bishiya ne, kamar kayan shuka ne a gona. Ɗan adam zai shuka mangwaro ko abarba, zai iya shuka mangwaro ko abarba ko takanda ko rake ko guna ko lemon tsami ko waninsa. Allah ya bulbulo ni'imarsa akan wannan abin da ya shuka, ni'imar ruwan sama. Ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa. Ruwa kowa ya sani, kamar yadda mulki ni'ima ce, kamar yadda ilimi ni'ima ce, kamar yadda mukami ni'ima ce, ruwan sama kuma ni'ima ce. In ya tsotsi ni'imar, ya tsotsi ni'imar, ya tsotsi ni'imar, ba zai canja ba. Natural siffar da Allah ya bashi za ta ƙara fitowa fili. Mai tsami ya ƙara tsami, mai zaƙi ya ƙara zaƙi, mai ɗaci ya ƙara ɗaci, kuma yusqa bi ma'in wahid. Haka ɗan adam idan asalinsa mai tawazu'u ne, idan Allah ya bashi muƙami, muƙamin ba zai mai da shi mai girman kai ba, sai dai ya ƙara tawazu'u, kamar yadda muka ga manzon Allah duk muƙamin da ake jin sunansa muƙami na duniya ko na lahira, Allah ya ba wa manzon Allah abin da bai ba kowa ba. Amma har ya koma ga Allah ba a taɓa hikaito girman kai daga gare shi ba. Sayyidina Abubakar yau gashi ya zama shugaban al'ummar duniya gaba ɗaya, amma kalma ta farko yana cewa kun zaɓe ni a kanku, ko an shugabantar da ni a kanku ba dan na fi kowa ba. Alhali shi sayyidina Abubakar ya sani kallon da sahabbai suke yi masa gaba ɗaya su sun yadda ya fi su. Ga abin da Sayyidina Umar yake cewa dangane da wannan. Zakara Abu Umar bi fadli Abi Bakar, daga cikin abin da yake cewa alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad amara Aba Bakarin an yusalliya bin nas. Ku yanzu ba ku da labarin cewa manzon Allah ya umarci manzon Abubakar ya jagoranci mutane sallah? Fa ayyukum tatibu nafsahu an yataqaddama Abubakar, waye a cikin ku wanda ransa za ta yi masa daɗi a ce shine shugaban sayyidina Abubakar? Qalu na'udhu billahi an nataqaddama Abubakar.
Gaba ɗayan sun yadda Abubakar ya fi su, ya ɗara su, amma shi yana kallon kansa a matsayin bai fi kowa ba. Wannan darasi ne da ya kamata duk wanda Allah ya ba shugabanci ya yi ƙoƙari kada shugabancin ya mai da shi mai girman kai, mai ɗagawa, mai jiji da kai, mai raina kowa da sauransu. Ba wanda yake ƙauna sai wanda iya beshi, ba wanda ya tsana sai wanda yake iya gaya masa gaskiya. Kalmar Abubakar ta farko, wadda ita ma za ka iya yin littafi babba a kanta, ya ce fa in a hasantu fa'inuni wa in asa'atu fa qawwimuni. Duk inda kuga na yi daidai, na yi abin da ya kamata, to ku taimaka min in ci gaba da yin abin da ya kamata. In na yi kuskure, ba mala'ika ba ne ni, ba ma'asumi ba ne ni, zai yi wata ran in yi kuskure. To in kun ga na yi kuskuren, ku yi ƙoƙarin ku gyara ni, ku yi ƙoƙarin ku dawo da ni kan hanya. ‘Yan uwa, wane shugaba ne a yanzu yake iya gaya wa al'ummarsa haka? Galibin shugabanni ‘yan yassa ne kawai a kusa da su. Duk abin da ya faɗa daidai ne ba daidai ba ne? Duk abin da ya faɗa daidai ne ba daidai ba ne, ba mai iya cewa ba daidai ba. Yabo kawai ake yi kullum a gabansa, ba mai iya taimakonsa ya daina aikata abin da ba shi kenan ba. Kowa tsoro yake kada wannan ya jawo ya rasa mukaminsa ko ya rasa kusancinsa. Wannan magana da Sayyidina Abubakar ya yi, ya lura da cewa kira yake yi ga su mabiya su gane cewa shugabansu ya san haƙƙin da ya rataya a wuyansa dangane da su, ya kuma san haƙƙin da ya rataya a wuyansu dangane da shi. Wani hadisi da Imam Muslim ya ruwaito na Abdurrahman, abin nan hadisin Ubaidullahi bin Umar, wanda ya ruwaito daga babansa daga ainihin kakansa, ya ce baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a fil usri wal yusri wal manshad wal makrahi wa ala athratin alaina wa ala an la nunazi al amra ahlahu wa ala an naqula, ga mahallin shahid, wa ala an naqula bil haqqi aina ma kunna la nakhafu fillahi lawmata la'im. Wa ala an naqula bil haqqi aina ma kunna la nakhafu fillahi lawmata la'im. Za mu faɗi gaskiya a duk inda ya kama a faɗi gaskiya. Ba ma jin tsoron zargin mai zargi, ba mu jin tsoron mu rasa matsayinmu, ba mu jin tsoron mu rasa muƙaminmu. Za mu faɗi gaskiya a inda ya kama a faɗi gaskiya, kuma ta hanyar da ya dace cikin girmamawa da soyayya da 'yan uwantaka. Manzon Allah yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati bi lisanihi, fa in lam yastati bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan yana ƙara fito mana da ma'anar abin da Sayyidina Abubakar ya ce, in na yi daidai ku taimaka mun, in na yi kuskure ku dawo da ni kan hanya. Wannan ita ce ƙauna ga shugaba, wannan ita ce soyayya, wannan ita ce ‘yan uwantaka, wannan shine taimako. Manzon Allah, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha ta faɗa, alamar Allah yana nufin alkhairi da wani shugaba sai ya tara masa mutane na ƙwarai a gindinsa. In ya yi daidai su taimaka masa a yi daidai, in ya manta su tuna masa, kuma ba tunawa kawai za su tafi ba, sai su tsaya su taimaka masa wajen yin daidai ɗin da suka tuna masa ɗin. In ya tuna su taimaka masa, in ya manta su tuna shi, su tuna masa. Wanda wannan kaga ya haɗa da yadda za a zauna lafiya, al'umma ta amfana tsakanin abin da yake gudana tsakanin mai bi da wanda ake bi. Kalmar Sayyidina Abubakar ta uku ya ce as-sidqu amana wal kadhibu khiyana. Abin da zai baka sha'awa daga wannan kalmar, Waɗanda ake wa maganar sun san wane ne Abubakar dangane da waɗannan kalmomi guda biyu kafin ya zama shugaba. Ba san shi a matsayin maƙaryaci ba, ba san shi a matsayin mayaudari ba, ba san shi a matsayin ha'ini ba tsawon rayuwarsa. Manzon Allah da kansa ma yau duk sahabban manzon Allah ba wanda zaka ce as-siddiqu, in ka ce as-siddiqu kai shiru, an san ba Umar kake nufi ba, duk da cewa shi ma mai gaskiya ne. An san ba Usmanu kake nufi ba, duk da cewa shi ma mai gaskiya ne. An san ba da ka ce as-siddiqu daga cikin sahabbai, an san wa kake nufi as-siddiqu. Kenan ba wanda yake ja da shi. Da haka duk wanda ya ce zai baka kyautar riga, kalli ta wuyansa. Abubakar ya ce ya ɗauki matsayin faɗin gaskiya amana ne, aikata gaskiya amana ne, ya kuma ɗauki yin ƙarya ha'inci ne, yaudara ce, cin amana ne. To da a ce a tarihinsa an san maƙaryaci ne, an san maciyin amana ne, sai a ɗauka kamfen yake don a bashi goyon baya, don ya share ƙafa ya miƙe ƙafa ya ci gaba da aikata abin da ya ga dama. Amma sai ya ce a sidku amana wal kadhibu khiyana. Kamar yadda hadisin Ma'aqil ibn Yasar al-Muzani wanda Imam Muslim ya fitar yake cewa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wanda Allah zai ba wa shugabanci amma ya zama yana jagorancinsu ta hanyar nuna musu ƙwararre ne shi wajen iya ƙarya da yaudara don ya cimma burinsa, face ya mutu bai tuba akan wannan ba, manzon Allah ya ce sai Allah ya haramta masa aljanna. Sannan yana daga cikin khiyana, wato sarrafa dukiyar al'umma ba ta hanyar da ya kamata ba. Akwai aya da Alkur'ani ya zo da ita, wa ma kana nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan aya Allah ya saukar da ita akan abin da zaka iya cewa akumari, ya shimfiɗan nan da ake ɗorawa a gadon bayan jaki ko wadda ake ɗorawa a gadon bayan doki kafin a ɗora sirdi. Wata ja ta ɓata wato ainihin a wajen yaƙin Badar, an same ta a cikin ganima, aka duba ba a ganta ba. Akan wannan Allah ya saukar da wannan aya, sai munafukai suka riƙa cewa annabi ne ya ɗauke, wal iyazu billahi. Allah sai ya zo yana kare annabinsa. Dama Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ya ce wa ma kana nabiyyin an yaqul, bai dace ba, ba zai taɓa yiwa ga annabi ya yi gululi ba, a ce ya ɗauki kayan al'umma. ‘Yan uwa, don mu gane haɗarin don kana shugaba ka riƙa cin dukiyar al'umma yadda ka ga dama, ka halatta wa kanka sarrafa dukiyar da yin abin da ka ga dama da ita. Duk shugabancinka baka kai kamar annabi ba, kuma za ka kai ba, wallahi baka kai darajar farcen manzon Allah ba. Amma ga shi akan akumari an tuhumce shi, Allah ya ce annabi ya fi ƙarfin ya haka, ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya yi zai zo da abin da ya gululi ranar alkiyama. Akwai dogon hadisi gashi na a cikin littafi, kwa iya karanta shi, amma za mu ɗauki hadisai ne da dama, amma za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu don mu ba da misali da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Adiyu Ibnu Amira Alkanadi ko Alkandi yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, ya ce na ji manzon Allah yana cewa man ista'amalnahu minkum ala amal, duk wanda muka ɗora masa wani aiki, muka naɗa shi akan wani muƙami, Fakata mana makhitan, sai ya ɓoye gwargwadon abin da bai wuce allura ba, allura sai ya ɓoye ba bisa haƙƙi ba, fama fauk, da kuma abin da yake sama da allura, kana gululan, to wannan gululi ne, ha'inci ne, ya ati bihi yawmal qiyama, wallahi sai ya zo da shi ranar alƙiyama. Faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, sai wani mutum baƙar fata daga cikin mutanen Madina sai ya miƙe. Mai ruwayar ke cewa ka anni anzuru ilaihi, wallahi kai ka ce yanzu gashi nan ina ganin shi, gashi nan ya taso ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, iqbal anni amalak, don Allah karɓi wannan muƙamin da ka bani, bana so, riƙe muƙaminka. Annabi ya ce wa malaka, me ya faru in baka aiki kace ba za ka yi ba? Ala ya ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza, saboda na ji kana cewa wanda aka bashi aiki ya ɓoye gwargwadon allura ba bisa ka'ida ba, ya ci bihi yawmal qiyama. Annabi ya ce wa ana aqulu al'an, yanzu ma ina maimaita wannan magana dan maganar haka take, ba wasa na faɗa ba. Duk wanda muka ɗora masa wani aiki, falyaji bi qalilihi wa kathirihi, fama utiya minhu akhadha wa ma nuhiya anhu intaha. Duk wanda muka bashi wani mukami, ya zo da kaɗan, ya zo da mai yawa daga cikin abin da na dukiya da ya biyo ta wannan mukami nasa. Abin da aka ɗauka aka bashi ya karɓa, abin da ba a bashi ba ya haƙura. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihun littafinsa. To waɗannan abubuwa, yan uwa, suna ƙara nuna mana haɗarin wato sarrafa dukiyar al'umma ba abin nan ba, ba ta hanyar da ya kamata ba. Duk da haka nan za mu ga hadisai da dama idan mun zo wajen yi wa shugabanni ɗa'a, ko da sun yi wannan sun saba abin da Allah ya ce a yi, to kuma yi musu tawaye, tawayen da zai bayu zuwa fito na fito, to haɗarinsa kuma gara a ba su su yi taɓannar sa je lahira su karɓi sakamakon abin da suka yi, da a ce an yi fito na fito a zubar da rayuka, ƙarshe ba a iya hana su abin da suke aikatawa ɗin ba. Maganar duk wani mai rauni, wani talaka, wani wanda ba kowa ba, ni a wajena shi mai ƙarfi ne muddin yana da gaskiya, har sai na mayar masa da haƙƙinsa da aka ƙwace masa. Wanda yake jin shi mai ƙarfi, ƙarfin kusanci ne, ƙarfin dukiya ne, ƙarfin mukami ne yake da shi, to ni a wajena shi raunanna ne. In dai akwai haƙƙin wani a hannunsa, wallahi kowane ne sai na karɓo haƙƙin daga hannunsa. Ka ji magana fa, babu ja'in ja, babu kwane-kwane, ba magana wannan sirikina ne, ɗan garinmu ne, ɗan ƙabilata ne, ɗan yankina ne, ɗan jama'ata ne, babu wannan. Kawai al'umma gata nan, shugaba yana kallon su bai ɗaya, da'if wa qawi, amma a wajensa alƙawi ɗin da'if, a da'ifu ɗin qawi, muddin shi ke da gaskiya. Wanda da za mu aiwatar da wannan, ba ka ƙara jin motsin mashkiloli da rashin tabbatar da wannan ɗin yake jawowa. Ummul Mu'minin Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wata addu'a a cikin wannan ɗakin nawa, in ji Ummul Mu'minin Aisha. Manzon Allah ta ce ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihi fa shaqqa alaihi. Allah, duk wanda ya jibanci wani abu shay'an, ko da ɗan ƙanƙani ne, komai ƙanƙantarsa, komai ƙanƙantar muƙamin, kar ka ɗauka a gidanka muƙamin riƙon 'ya'yanka da iyalinka ba mas'uliya ba ce. Kasancewa ka headmaster, kasancewa ka principal, kasancewa ka shugaban majalisi ko shugaban ƙungiya ko na ƙasa ko na malamai ko na majalisi ko na ina ne, mas'uliya ce. Duk wanda ya jibanci wani abu komai ƙanƙantarsa daga cikin al'amuran al'ummata, fa shaqqa alayhim, amma sai ya zama yana ƙuntata mata, bai damu da maslaharta ba, Allah ina roƙonka kai ma ka ƙuntata masa. Wanda kuma da ya jibinci wani abu komai kankantarsa daga cikin jama'a, al'amarin jama'ata, al'ummata, ya tausaya musu, Allah ina roƙonka tausaya masa. Don haka yan uwa, ba sai ka ta wahalar da kanka kana Allah ya tsine ma wani ba, Allah ya la'anci wane, Allah ya kaza. Annabi ya riga ya gama. Kuma in kuka lura, wannan addu'ar ta manzon Allah kamar sauran addu'o'insa ta fada. Idan ana kuntatawa al'umma, to ba wanda zai zauna lafiya tsakanin wanda ake kuntatawa da wanda yake kuntatawa. Za a rayu a matsala, ba za a fita daga matsalar ba sai mai kuntatawar ya daina kuntata ma waɗanda yake kuntatawa. Kuntatawa iri-iri ce. Akwai wanda kuncinsa shine ya rasa abin da zai ci. Lokaci ko? To, a ƙarshe da yake na ga an taso, ƙila lokaci ya gabato. Manzon Allah Abubakar yana cewa la yad'u qauman lil jihad fi sabilillah illa darabahum Allah bi dhulli wa la tashi al fahishatu fi qaumin illa ammahum Allah bil bala. Ba za a taba zama al'umma wato tabar gwagwarmaya domin kawar da barna ba da tabbatar da gyara, sai Allah ya jarrabi wannan al'umma gaba ɗaya da ƙasƙanci. Muddin an bar barna ba mai magana, muddin an bar zalunci ba mai magana, mun bar an bar sako ba mai magana, to sai an haɗu da ainihin wato matsala. Akwai hadisai da suke nuna muhimmancin adalci da ayoyi ga sunan kaman guda bakwai mun kawo, ‘yan uwa suna iya dubawa domin sanin muhimmancin wannan. A ƙarshe dangane da ɗa'a, manzo Allah Abubakar ya ce ati'uni ma ata'atullah wa rasulahu fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum. In na bi Allah na bi manzon Allah, to ni ma na cancanta ku yi min da'a, kamar yadda Allah yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum. In na saba wa Allah ba ni da haƙƙin da'a akan ku. Ashe kun ga ita da'a muƙayyada ce. Kowa ya shugabanka sai ya in ya umarce ka da abin da zai zama ka saba wa Allah ko ka saba wa manzon Allah, to a nan in ka bi ɗan kai da'a, ka yi da'a da za ta kai ka halaka. Kamar yadda manzon Allah sallama a cikin sahabbansa, wato hadisin Ali ibn Abi Talib, cewa manzon Allah ya aiki wata runduna sai ya shugabantar da wani mutum a kanta, sai mutumin ya je ya hura wuta ya ce duk su shiga. Mutanen da ke ƙarƙashin shugaban suka rabu gida biyu, wasu ka ce a shiga, wasu ka ce ba za mu shiga ba. Ai dama abin da ya sa muka bi manzon Allah ƙoƙarin mu kauce mu shiga wutan ne. Da suka zo suka gaya manzon Allah abin da ya faru, ya ce da waɗannan da suka ce da za su shiga, da sun kuskura sun shiga, da ba su gushe ba har abada, har ranar alkiyama suna cikinta. Ya faɗi kalma ta alkhairi mai kyau dangane da waɗanda suka ƙi yarda shiga, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Saboda haka da'a, innama ta'atu fi ma'ruf, ana biyayya ne a cikin abin da yake mai kyau. To abin da yake mai shugaban abin nan ya tsaya, abin da nan faɗa na ƙarshe yan uwa, biyayya, mu sani cewa duk wanda za ka yi wa biyayya a harka irin ta koyarwar addinin musulunci, ko a harkokinmu na addini, ko a harkokin shugabanci, ba kasancewa ba mala'ika kake bi ba, ba ma'asumi kake bi ba. Komai tarin karatun shugabanka wataran zai kuskure, kai wataran ma zai ganganci. Dan ɗan adam har ganganci yana yi wa Allah, kuma Allah yafi in an nemi yafi. Shi yasa manzon Allah yake cewa man waliya alaihi walin fara'ahu ya'ti shay'an min ma'asiyatillah falyakraha ma ya'ti min ma'asiyatillah wala yanza anna yadan min ta'a. Wanda aka shugabantar ko wanda wani shugaba ya shugabance shi, sai kuma shi da idansa ya ga shugaban yana aikata saban Allah, to ya kyamaci wannan saban da shugaban yake yi, amma kai ya ce na yi bara'a, ban ƙara biyayya gare shi tunda na gan shi yana saban Allah. Wannan ba ana ɗaure shugabanni gindi ba ne saban Allah, amma ana son a ba hanyar da zaman lafiya zai ƙara ƙarfafa. Don in an ce duk lokacin da aka shugaba ya yi laifi A yi masa tawaye, to zaman lafiya bai ƙara samuwa. Sannan ‘yan uwa musulmi, sauran abubuwa za ku karanta su a cikin ɗan abin da ya yake a gabanku na wannan ɗan rubutu da na yi a gurguje. Amma dai wato ina son in jawo hankalinmu a ƙarshe akan lalle wannan huɗu ba ta Abubakar da za mu yi aiki da ita, domin ta nuna mana mas'uliyar da ke kan shugabanni da wadda ke kan mabiya. Ba wani mutum ko jama'a wanda ba a ɗora masa wani nauyi wanda ya kamata ya tsaya ya tsare ba, wanda kuma idan ya tsare al'umma za ta zauna ainihin wato lafiya. Muna fata Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, Allah ya sa limamai su zama garkuwa da jagora na tabbatar da zaman lafiya ta hanyar kalmominsu, ta hanyar addu'o'insu, ta hanyar shiryarwarsu da koyarwarsu. Duk lokacin da kaga wani mutum lalatacce a fahimtarka, duk lokacin da kaga wani mutum a ganinka lalatacce ne, in ka ce Allah ya tsine masa, wannan addu'a ba za ta sa ya dawo ya kirki ba, ƙara lalacewa zai yi. Kuma in yana da shugabanci, ka shiga uku, kai za ka ƙara shiga bala'i, saboda kai a ganin ka dama lalatacce ne, kuma ka ce Allah ya tsine masa, sai ya karɓi addu'a ka ya tsine masa ɗin, to kai ma sai abin da kai ya shafe ka. Idan ka ce Allah ta'ala ina roƙonka ka shiryar da shi, ka cusa masa adalci, ka cusa masa tausayi, in Allah ya karɓi addu'a ka ka more duniya da lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar za ku gani an sa Barista Ibrahim Sabiu Jibiya shi zai yi ta'aliki, to amma shugaba ya tura shi wani aiki na musamman zuwa Kano, saboda ka zan gayyaci Malam Dr. Alhassan Sa'id ya zo ya ta'aliki kan abin da Malam Dr. Abdullahi Pakistan ya faɗi, ko da minti 4 ko 5 da Allah kada ya damu, ban ba shi sanarwa ba isasshiya, amma ina ganin ya zai iya duk abin da muka sa shi a nan dan ya cancanci mu. Assalamu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. فإخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo marasa ƙarshe sun tabbata ga wanda ya cancanci yabon, mahalicin kowa da komai, mahalicin sammai da ƙasai, wanda bai haifa ba a haife shi ba, wanda bai buƙata a gurin kowa, bal kowa a gurinsa yake buƙata, mahalicin aljanu da mutane, mahalicin mala'iku da annabawan Allah har da manzanni, mahalicin dabbobin gida da na daji, mahalicin tuddai da kwarurruka, mahalicin duwatsu da koguna, mahalicin yashi da rairayi, mahalicin duwatsu da tsakoyi, mai kowa da komai, wanda yake bai buƙata a gurin kowa, bal kowa a gurinsa yake buƙata, wanda shine Allah. Ina mai murna da farin ciki da Allah Maɗaukakin sarki ya sa na riski wannan takarda da fadilatul Doktor Sheikh Abdullahi Al-Pakistani ya gabatar akan hutubobi da aka samu lokacin magabata. Abinda na ji ya faɗa daga farko har ƙarshe, wata magana ta Imam Malik ya tuna min guda ɗaya: la tasluhu hadhihi al-umma illa bima saluha awwaluha. Wannan al'umma ba za ta yi kyau ba, za ta gyaru ba, sai da abin da ya gyara na farko. Kenan waɗannan hutubobin na magabata su ne za mu bi diddiginsu, ba za mu ce sun tsufa ba. Waɗannan su ne za mu dawo da su, ba za mu ce sun gajiya ba. Mu ɗin ba za mu gajiya ba. Sai ina musu kallo da na ji yana karantawa kamar yau aka tsara wannan hutuba, sai ina tuna wata hutuba da manzon Allah ya yi wata rana, ya faɗi irin abubuwa da za su faru da damuwoyi wato a cikin ƙasashe da abin da zai faru a cikin duniya. Annabi yana tsoratarwa. Ali ibn Abi Talib, ɗan babban manzon Allah, sirikin manzon Allah, mijin Fatimatu Zahara, uban Al-Hasan wal Husaini, qatil Amr ibn Wadd Faris al-Jazira, Amr ibn Wad wani jarumi ne a ƙasar Larabawa, babba da yaro, mace da namiji, na nesa da na kusa, kowa yana jin tsoronsa. Amma da aka zo yaƙin Uhud, sai ya fito yin mubaraza gaban manyan sahabbai, yana cewa ina mai son mutuwa, ina mai son tafiya lahira, ina wanda yake so 'ya'yansa su zama marayu, ina wanda yake so 'ya'yansa su zama 'yan takaba. Kowa cikin manyan sahabbai ya shiru. Ali ibn Abi Talib yana ɗan shekara 16 ko 17, sai ya zo wajen manzon Allah yana kuka, ya ce uridu an uqatila aduwallah. Manzon Allah ya kalli Ali ibn Abi Talib da ƙarancin shekarunsa, ya ce matta'ina bi ruhik in tawalad saghir, har yanzu baka gushe ba, ƙaramin yaro ne kai. Amr ibn Wadd ya sake fitowa ya kirari, ya sake yin kirari, ba wanda ya motsa cikin manyan sahabbai. Ali ibn Abi Talib ya zo wajen manzon Allah yana share hawaye, ya sake neman izini. Manzon Allah ya ce masa yayi haƙuri. Ya sake fitowa ya zariya, ya ɗaga takobi ya jefa, ya sake irin wancan kirari na farko. Ali ya dawo wajen manzon Allah ɗan shekara 16, sai manzon Allah ya ce masa sir ala barakatillahi ya Ali, je ka bisa albarkar Allah ka yaƙe shi ya Ali. Ali ibn Abi Talib ya fito da takobinsa, ya tsalle, ya zarya, ya jefa, ya cabe a gaban manzon Allah, takobin da ake kiransa Zalfaqar mai harshe biyu. Ya ce ya aduwallah uridu an uqatilaka, ya kai maƙiyin Allah mai kirari, kana neman wanda zai fito ya gwabza da kai, ga ni yaro ɗan shekara 16 ko shekara 17, zan yaƙe ka, zan gwabza da kai. Ya kalle shi ya ce ba da kai nake ba. Ya ce ya aduwallah iyaka a'ani, ya maƙiyin Allah kai kuma da kai nake. Wannan kalmar da Aliyu ya gaya masa sai hankalinsa ya tashi, sai ko ya garzayo akan doki, shi ma Aliyu ya garzayo akan nasa, aka dinga keta fage wato da dawaki, har ta kai ga an je an saki dawakin, kowa ya sauka da kan dokin, suna gwabzawa, kura ta turnike, ba ka ganin Aliyu, ba ka ganin Amr ibn Wad Farisul Jazira, kura ta turnike su, sai karan takobi da hamhama ake ji, ana ham ham, Aliyu yana Allahu akbar, shi kuma yana ham. Can ana cikin ƙura da ƙura ta ɗallafa, sai ga wannan kafiri a harshen takobin Ali ibn Abi Talib ya ɗaga shi sama yana Allahu akbar, ya gama da shi. Amr ibn Wadd Faris Jazira. Tarihin waɗannan magabata da khutubobinsu sai mun bi su don mu ma mu samu ruhi na yaɗa wannan addini, wanda har ‘yar uwarsa ta yi wata waƙa tana cewa law kana qatilu amrin ghayra qatilihi la bakaituhu abadan ma dumtu fil abadi, lakinna qatilahu man la nazira lahu wa yud'a abahu baydatul baladi. Tana cewa da wanda ya kashe Amr ibn Wadd ba wanda ya kashe shi ba ne, to babu shakka da na yi kuka har abada, amma wanda ya kashe shin ana ganin babansa shi yafi kowa asali a cikin Larabawa. Wato Ali ibn Abi Talib a shahid da yasa na kawo wannan wato tarihi, hutubobin ne suke tayar mun da ƙaiƙayin abin da nake ji wato a wancan lokaci. Mai daraja ka ba shi darajarsa, malami ka ba shi matsayinsa na malami, kada ka zagi kowa, kada ka zagi mai mulki. Idan Allah yana son ɗaga ka sai ya ɗaga ka, idan Allah yana son nuna ka sai ya nuna ka. Abinda waɗannan hutubobi da Dr. Abdullah Salih Pakistan yake nuna mana kenan. Zagin wanda zaka zaga bai hana Allah ya aikin da ya ga dama ya aikata, domin shi fa'alin lima yurid ne. Saboda haka ƴan uwana malamai, limamai malamai na, masu tafsiri malamai na, shugabanni jagorori na, mu kiyaye wannan, mu ɗauki wannan, mu sanya shi a gaba. Darussan nan da ake bayarwa ya kamata mu ɗauke shi mu rubuta shi a cikin ƙirjinmu da ruwan zinari. Sannan zan ari bakin shugaba in ci masa albasa, domin kullum idza arada Allahu bil amir khairan ja'ala lahu wazira sidqi. Idan Allah yana son shugaba da alheri sai ya sanya masa wazirai na gaskiya. To mu ko ba komi mun sadaukar da rayukanmu, mun sadaukar da lokacinmu, mun sadaukar da duk abin da muka mallaka don mu ga mun cicciɓa wannan sunna ta manzon Allah a ƙarƙashin duk wanda yake jagoranmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Balalau. Mu waziransa ne na gaskiya, mu yan uwansa ne na gaskiya, mu aminansa ne na gaskiya. Shawarar da ka mu kai shugaban ƙungiya, kai ambassador, tsohon mataimakin gwamna, tsohon kwamishina, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa na Katsina, shugaban wannan zama, matsayinka bai karewa a gurinmu.
Mun san martabarka, mun san darajarka. Duk abin da za ka faɗa wanda zai ƙarfafa wannan ƙungiya ne, mun karɓi shawararka, za mu gaya wa shugaban ƙungiya. Ina gaya maka, an yi an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayyib. Shugabanni sun mun nuni kuma dole in bi cewa in babu wancan gangaren ɗin, ga wani gangaren, Anas Salisu Kura, udu'uhum li abaihim, ɗan gwagwarmaya ne, alramma ne, daga filin jirgi ko daga gida kawai sai ya iso zuwa gurin samina. Alramma, za mu so ka karanta mana wani abu na ayoyin Alkur'ani mai girma don ka sirka mana taron namu da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا، تبرأنا إليك، ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.